Marainiya ce littafi na uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin yau da gobe da jiya da shekaran jiya. Allah ka daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, mai ceton mu ranar kiyama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Marainiya ce littafi na uku za ku sara daga bakin Abubakar Sadiq namiji na Maman Ahmad, littafin wato Mardiya Kaoje. Yayin da a littafi na biyu muka dakata inda ta ce, "Sister, who is that talking to you?" Fido ta ce, "Is my auntie." Basar waye, amma nan dai muryar ta mishi daɗi. Kuma wace ce? Ya ce, "Okay, ki gaida min antin naki, ki je ku yi homework ɗin." Bayan sun yi sallama ya ajiye wayar, ya lumshe ido yana jin sautin muryar a kunnen shi yana murmushi. Fido kuma tana ajiye waya ta ce, "Aunty, Big Bro ya ce a gaishe ki." Tsaki tai ta ce, "Ku kuka sani, ni dai na san ba ni yake nufi ba, wannan ne zai gaida ni mai shegen girman kan tsiya?" Fido ta ce, "Ni dai Big Bro ɗina yana da kirki." Shut up, my friend, concentrate please, I don't want to hear anything about him again. Kaina yana min ciwo. A gurin muka dakata. To kamun nan mu ce komai, mu ci gaba da labarin mu kawai. Fiddo kan buɗe baki ta yi tana kallon antin nata. Yanda ta ga ta tsana yayin nata cikin idon ta bata ƙare cewa komai ba illa fita ta yi akan ta. Ita ala dole ta yi fushi, ba ta so tunda ba ta amsa gaisuwar Big Bro ɗinta ba. Tunda yaya Abdul ya zo hutu za ta je mata. Ummi ta ce, Aikin hutte she ni kenan kawai, za ki zo ki dame ni da wani ya ruma can, waye bai san halin shi ba?" Tsaki ta kuma yi ta kwanta. Kiranta Indo ta zo yi ta ce, "Sabuwar mai mata hidima ce? Ran shi daɗe, kin yi baƙuwa, da alamar mamanki ce." Ta ce, "Eh, daga ƙauye ne." Da murmushi ta ce, "Je ki zo da ita, ki haɗo mata kayan motsa baki." Ta ce, "Ranki shi daɗe, Dije ce ƙawarta." Sai kalle kalle take yi, ta saki baki ko gaisuwa ba su yi ba. Ta ce, "Sailuba, wannan shi ake kira aljannar duniya." Dariya Ummi ta yi ta ce, "Kinga, zauna dai tukunna ma yi magana." Ƙara kallon Ummi ta yi ta ce, "Kinga yadda kika canza kuwa, yar birni sak. Ke kam Allah ya raba ki da ƙauye har abada." Ummi ta ce, "Haka ne kam, ko da ba komai na samu ilimi, kuma ya fi min zaman ƙauye kuma zama da Kande." Indo ce ta kawo soyayyen nama da lemu mai sanyi ga kayan fruit kuma. Kafin ta ajiye ta sa hannu tana cewa, "Wai ina ma ko aikin a ɗauke ni gidan nan." Ta cika baki da nama, ko magana da ƙyar take. Me Ummi za ta yi in banda dariya? Sai da ta cinye ta sannan ta kora da lemu ta yi gyatsa. Ummi ta ce, "Dije kenan, tun da hankalinki ya dawo sai ki bani labarin ƙauye. Kin ga shekara ta kenan ban je ba, amma zan roƙi mom ki bari jibi sai mu tafi tare." Washe haƙora Dije ta yi ta ce, "Yanzu a gidan nan zan kwana, bani da ciwon cin tuwon gari ba na ba, yau ba zan ci tuwon gari ba kenan. Kwana biyun nan duka a nan zan yi, ba ni ba cin tuwon gari." Cikin sanyi murya kamar ba ita ba, Ummi kan kallonta kawai take yi, ƙauyenci bai yi ba gaskiya. Dole ne Yarima ya ce baya santa, dan ɗan gaye da shi dan sarauta a auro mai ba ƙauya, ya ce bata san komai ba. Amma fa duk da haka abin nashi yayi yawa ne. Dije ta ce, "Wai ni kan Ummi, ina mijin naki ne?" Murmushin ƙarfin hali ta yi ta ce, "Ai tun da aka yi auren mu ya tafi karatu can ƙasar Turawa, amma kwanan nan zai dawo." Duka Dije ta kai mata ta ce, "Ashe kwanan nan za mu zama mama." Dukan ta Ummi ta yi ta ce, "Kada ki karya ni banza, wannan irin duka haka." Dije ta rufe baki ta ce, "Kada Yarima ya ƙwallo da ni fa, ina taɓa masa sahibarsa." Wani wawan tsaki Ummi ta ja ta ce, "Ke ba kya rabuwa da sakarci wallahi. Mu je ki gaisa da mom." Tashi suka yi. Dije sai sosai sosai take yi tana washe hakora. Ina ma ita ma ta samu yanda Ummi ta samu. An ce dare da yawa Allah, dare ɗaya Allah kan yi bature. Wa Ummi ce cikin wannan daular duniya kenan? Mom na ganin ta ta gane ta, ta ce, "Au, ashe shi yasa Ummi ta manta da ni. Yau Dije tana gidan nan da su baba." Ta ce, "Lafiya lau hajiya." Nan dai mom ta yi ta janta da hira abinka da ba ƙauye, ta saki jiki tana ta surutu. Ummi kam dariya kawai take, ita ma Firdausi haka dai. Har magariba ta yi kowa ya shige ɗakinsa. Sai da aka yi isha'i, bayan kowa ya watsa ruwa Dan abin da ya zama kamar al'ada, kowace takan yi wanka da ta ƙare isha'i sannan su ci abinci, mun kuma ta wuce gun Abba. Haka dai abin yake. Amma fa kun mana cin fiska ko? Sun zo gurin abinci, DJ aka zuba ƙauyenci, zuba ƙauyenci kawai take yi, tana son loma har suka ƙare suka koma sakin Ummi suka yi fira, sai gurin ƙarfe 11 suka kwanta. Da yake sun yi hutu har suka ƙare qualifying ɗinsu. Haka dai DJ ta yi ta zuba ƙauyancinta har ta fara ‘'yar ƙiba, ta yi haske. Kwananta 3 suka ɗunguma har da mum suka je garin su Ummi. 19 na arziki aka zube gidan Malam Shehu, baban Ummi. Kama daga abinci har sutura da kuɗi, ba abin da ba a kai ba. Kande kamar ta haɗe zuciya ta mutu don baƙin ciki. Ga ƴarta nan ko mashin shi ne babu, kuma mom ta tabbatar mishi mai martaba zai aiko kwanan nan a yi mishi gini ta zamani. Gayyo ku zo ku fito bakin malam murna kamar me, har da hawaye yana godiya ya kam. Haka ma suka dire DJ gidansu, ita ma haka nan 19 na arziki aka wuya aka ma iyayenta. Kasa godiya suka yi saboda farin ciki, har suna cewa ko yau ba za su ci a gidan ba, sai gashi Allah ya ko yau ba sa da abincin ci a gidan nan, sai gashi Allah ya kawo musu ta inda ba su yi zatawa ba, wanda za su ci har wata shekara. Haka Hajara ma a rannan suka koma, wanda Ummi ta so a barta, mom ta ce wai Yarima ya ce kada ta kwana. Wani bakin ciki ta je kamar mai ta ce saboda kawai kuntatawa irin na rayuwan shi, wanda a gurin shi hakan ne kuwa, don kawai da gangan ya mata haka ya bari ta je din, ko shi mom ce ta ce dole sai ta je, sannan ya haƙura ya yarda da cewar ta je din. Shi ma dai yanzu kan ya fara girma, kai ita ta fi ƙarfin kirana ta gaya min idiot kawai. Ya tsani hakan, wato ita dai ba za ta tambaya ba, sai dai mom ce za ta tambaya mata ko. Bayan sun fita gidan Malam Shehu, Kande ba kunya ba tsoron Allah ta tashi ta ɗaura tukunya, don dama yunwa suke ji ba abin dafawa. Balle kwalin taliya ta yi, ta ɗauko biyu har da miyau na zuba, ta ce yau za mu ci daɗi, duk da haushin yarinyar nan ya kai min ko ina, amma ba zan fasa ci ba. Boka ya kasa yin komai akan wannan abun, duk cinye min kuɗi. Larai ta ce kai Umma, ko kunya ba kya ji ki ci kayan nan, yar jakar uba, idan na dafa kada ki ci. Malam da ya shigo da kayan cefane har da nama ya ce ai kaɗan ma kenan daga cikin hukuncin Allah, yarinyar da kika tsana yau ita ce ta cike ki, kaɗan kenan, kaɗan kenan ma in dai duniya ce. Tsaki ta yi ta ce dan baƙin ciki, komai za ka faɗa ka faɗa, wannan kayan turawa sai mun ci shi mun yi nak. Girgiza kai kawai yau ta fito yi ya bata tana borin kunya. Aiko dafuwa ta yi mai kyau suka narka, yau she rabonsu da su ci su ƙoshi. Yau tsinannen yarinyar nan ta musu rana. Su Ummi sun koma gida lafiya, da yake suna hutu shine mai martaba ya shirya musu tafiya zuwa umra su yi sati 2. Zo ku ga haƙora Ummi za a shiga jirgi da mum ta gaya wa Faru cewa yayi gaskiya kuna ɓata yarinyar nan, duka dukan nawa suke da za a bata kuɗi a kai su, a bata kuɗi a kai su umra. Mum ta ce ba shawara muke nema ba, na dai gaya ma ne dan matar ka ce, haƙƙinka ne. To wai mum ita bata da baki ne ko ta fi ƙarfin ta kira ni ta gaya min ne? Eh, wayar da ka sai mata ai ta daina aiki. Dariya ya ce mum kenan, ai yarki ce, ki sai mata mana, ni dai na san in na sai mata ita ta ce ba ta so, ba ta da wanda za ta kira, in ji mum. Ogo ogo muku dai, duk inda za ku je ku je, ni dai babu ruwana. Sun ɗaga zuwa Saudiya. Bayan ibada da suka yi, mai martaba ya bada kuɗi daga can aka haɗo ma Ummi lefe akwati 8, sannan har da kayan ɗaki duk ya yi oda komai. Kuɗi sun sha gaskiya, kuɗi fa sun sha kashi kam. Ita Ummi kam bata ma san wainar da ake toyawa ba, ta dai ga mum na kwasar kaya, ta ce wata hidima za a haɗa na lefe ne, kuma sa'an su ɗaya da Ummi don komai da ita ake gwadawa. Haka suka yi ta yawa Ummi, an yi ta buɗar ido don yau ne zuwanta na farko. Abin da ya bata sha'awa gaskiya masu kuɗi suna jin daɗi. Haka suka ƙare duk abin da suke yi, suka wuce Dubai suka yi sati ɗaya, daga can suka dawo gida Najeriya. Oh no, Faɗar Ummi kamar jini zai fita, fatar ta kamar jini zai fita, ta ƙara fresh, ta saka a baya baka, ta fito sak balaraba. Kowane namiji ya kalle ta sai ya ƙara kallon ta. Haka suka koma gida cike da jin daɗi. Nan mamma ke gaya mata ai laifinta ne da can kuma a can bata sanar da ita ba, amma fa duk jan fatanta da kyanta bata kama barista jan fata ba. Na ga barista dai ko rana ba kya fita, ko me dalili? Lallai kam. To da ya kamata dai a rinka yin exercise, wallahi in ba ka ba a koma hajjiyan falon mu dai namu zuwa mu kwashi gaisuwa ne gidan sarauta. A wannan kenan. Rungume mom ta yi ta ce Allah ya saka da alkhairi. Mom ta ce da Allah cika ni, kada ki ja mun ciwo, ba ni za ki yi wa godiya ba, mijinki za ki yi wa, don shi ya ba da kuɗi duk a nan a ninninka a siya abin da kike da buƙata duka a siya a ciki. Shi yasa ba ta zare ido nan take ta ji farin ciki ya koma. Ta ce mom, ko dai mafarki nake, Yarima ne zai ba da kuɗin shi a mini? Dungure ta mom ta yi ta ce sakarya, to me abin mamaki mom, gani na yi ai. Rufe min baki, kada ki ce komai, kuma na san dole za ki tsani Yarima. Ki ɗauka komai miki ya biya ki tunda har ya yarda ya aure ki. Kin ji ban ce kada kirama ba, a'a, ina so cikin aji da wayewa nake so kirama. Dole ne yanzu in ya dawo ya yi nadama, don yanzu ba ummin da ya sani ba ce. Kin gane? Kin gane me nake nufi ko? Kada ki saurin ba da kai, kuma kada ki rinka wulaƙanta shi, mijinki ne. Mala'iku za su tsine miki albarka. Ina so ki mishi cikin ruwan sanyi. Ke mace ce, kin san duk hanyoyin da zaki bi kirama. Kin ga yanzu da ya dawo gidanki za a kai ki, bana tantama a kanki, dan na san yanzu ko a Turai aka kai ki za ki iya rayuwa. Yarima mutum ne mai son girki mai daɗi da tsafta, san baya son ƙazanta. Ki riƙa kwalliya kina gyara jikinki, kada ki shiga harkarsa, kuma kada ki nuna kina jin tsoronsa, kuma kada ki mishi rashin kunya. Kin dai gane? Ina mai tabbatar miki da kanshi zai same ki. Yarima mutum ne wanda in dan baka san halin shi ba ne zai kware ka, amma samun miji irin Yarima yanzu akwai wuya. Ki riƙe abinki, kin gane? Daga kai kawai take yi tana jin kunyar mom, a zuciyarta kuma cewa take anya Yarima zai bi ta kuwa? Ni dai na ce to a gwada a gani. Ko ba haka ba yan group ɗin mu da masoyan mu? To ba sai mu ce a gwada a gani ba. Anti Hadiza ta makara bata zo da wuri ba. Ta shi kenan Anti Hadiza, sannu da zuwa. Mom ta ce kina mamaki ko ki daina, domin kuwa duk taurin kan namiji mace za ta iya lankwasa shi, balle ke Ummi. Kin haɗa duk wani abin da zai so, ko ma waye dole ne ya so ki, balle kuma ɗa namiji. Ki amfani da ilimin ki, wayewarki, ki kwato wa kanki yanci, kin ji? Daga kai kawai ta yi. Sannan Yarima da kike gani yana da sauƙin kai, dan kawai kin sa tsoron ki a ran shi ne, kin sa tsoron shi a ranki ne. In dai da za ki wayan nan ma abubuwa, to cikin ƙaninan lokaci za ki sai zuciyar shi gaba ɗaya. In kin iya abinci, kin iya kwalliya, kin iya tsafta, kuma kina girmamawa, kuma ga ilimi. In kina da waɗannan abubuwa to kin gama duk wani abu da ɗa namiji zai so, balantana kuma virus. Kin dai ga yanzu yadda Allah ya dawo da shi lafiya, ke ma kin ƙare makarantar ki, gidanku za ku koma. Kada ki yadda ki bashi haɗin kai, sai kin nuna mishi ba duk mace bace ballagaza kamar yadda yake kallon su. Kada ki bashi fuska da zai raina ki ko ya tsane ki a arha. Jan aji a ƙasan aka san mace da shi, kada ki shiga sabgar shi, iyaka gaisuwa, kin gane? Ummi ta ce eh, yayi kyau, cewar mom. Su Ummi sun koma makaranta yanzu suna SS3, kuma ita ce head girl ɗinsu. Duk wani speech, debate, kai ko na menene ma Ummi su ne a gaba. Ga guri ya ƙaru, da wuya kaga Ummi na dariya haka kurum a makaranta, sai dai in ita da Khadija ne. Takan ce ba ta son raini, dariya kawai Khadija ke yi ta ce Yayi gimbiya matar Yarima. Daga nan kuma sai su fara faɗa don ta tsani sunan nan. Ta ce, "Allah Khadija, ki daina, kin san kuwa yadda nake jin shi a raina kuwa? Wallahi da ba don kada na aikata haramun ba, da yana dawowa cewa zan yi ya sake ni, kuma dai ban da halaccin iyayensa, da sai na shuka mai rashin mutunci wallahi." Haka dai suka yi tafira har da malamin lissafi ya shigo nan, kowa ya kama gabansa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya har suka zana jarabawan ƙarshe zango a gurin Fairuz. Kuma sauran shi wata 3 ya kammala. Ya kira mom ya gaya mata hutunsu mai yawa ne, shi yasa mom ta shirya masu tafiya zuwa umra, kuma ta kira Fairuz a ina ya kawo kuɗi, daga can za su haɗo laifin Ummi. Ya ce, "Kina lalata yarinyar nan fa. Allah kai, bana son iskanci. Zaka ba da ne ko kuma in yi kuɗin ni in biya kuɗin? In dai kuɗi ai ba za su haɗa faɗa ba, zan turo." Haka ko aka ajiye, ya tura mata komai har sai aka sai mata furniture da za a saka a gidan shi. Ya ce, "Mom, na yarda da ke, ina so a haɗa min gidana yayi kyau. In kuɗin ba su isa ba, Abba ya ba da, kin ji?" "Okay, no, zan gaya mishi." Mom ta ɗauko mai gyaran jiki daga Maiduguri don yanzu ta tsammani saura wata ɗaya Faris ya dawo. Ummi daɗi take ji za ta je Saudiya for the first time da za ta shiga jirgi. Mai gyaran jiki ko aiki takan yi take yi, Ummi har ta fara gajiya. Mom ta ce bayan sun yi hutu daga zana jaraba suka yi, yanzu time ɗaya ya rage musu su kammala makaranta gaba ɗaya. Marubuciyar nan bata maida mu baya kaɗan ba kuwa. So mu tafi dai magani ko dai kamar haka nake gani. To ko ma ya ne dai, mu tafi a hankali don da dama ummin muke bi. Saudi Arabia, Ummi na hango tana ta raba ido tana lumshewa, ta ce, "Wow, what a beautiful moment I have ever had. I will never forget that, Umma." Bayan sun ƙara ibadarsu ne suka shiga kasuwa, inda mom ta dage ta fara sayayya komai da Ummi. Ummi haka suka jibgi kaya kamar hauka. Ita Ummi tunda tana mamaki har ta bari sai kallon ikon Allah kawai take yi. Satin su 2 suka wuce Dubai, komai kayan furniture can ma mom ta siya. Ummi dai ta ga yadda aka kashe naira, kowa ake siya ma, kila canza na gida za a yi, amma ta ga su ma sababbi ne, kuɗi ne ya musu yawa, shi yasa haka suka ci yawon su kamar mai. Sai da suka kwana 9 sannan suka dawo, don hutu ya kusa cika. Suka dawo, sai da mum ta yi ma Ummi akwati 8 sannan hankalinta ya kwanta. Saura sati ɗaya a koma school. Haka Ummi ta shirya zuwa garinsu cike da tsaraba. Tana zuwa ta ga gidansu ya canza, ya canza mata, ya dawo kamar a birni, don duk ƙauyen ba irin shi. Mamaki sosai take yi, dama haka aka gyara gidan. Allah dai ya musu albarka. Amin. Dogare suka shiga kai kaya. Kande zane tana falo, an miƙe kafa ana kallon ba ko kunya. Tana ganin kaya ta fara wage baki. A maraba da yar albarka, lale lale marhaban Ummi. Kan sakin baki ta yi tana kallon ikon Allah. Allah shi baka, ba mafarki take ba kuwa, anya Kandin da ta sani ne ke mata maraba da zuwa? Bata ma gama tunani ba ta ji ta rungume ta tana, shine ba za a gaya mana ba a dan dafa miki abinci ko da na motsa baki ne. Ummi ta kasa tabbatarwa lallai duniya abar tsoro ce, kuɗi su ne maganin komai kenan. Baba ne ya fito yana murmushi, yana murmushin mugunta, ya ce, "Yar baba, ke ce a gidan namu? Ai na ɗauka Lare ce ta shigo. Na ji Kande na murna, ashe ke ce yar har Kande irin kin dai ji kunya ɗin nan." Sumui sumui ta koma ta zauna. Bayan an kawo duk kayan cikin gida, dogarawa suka ce za su tafi sai sun dawo jibi ɗaukar gimbiya. Baba ya ce, "Yar baba, zo ki ga ɗakin ki." Ɗaki ne ciki da falo da abun da ba a saka ba abun da ba a saka ciki na more rayuwa ba. Baba har da hawaye ya ce, "Ba abin da zan ce da sarki sai adda, ya gama mini komai a rayuwa." Ummi ma hawaye take yi, su ka dai lallashinta ta ɗauko ta tsarawa ta bawa baba kunya. Suka haɗa har suna godiya Suka haɗa harshe suna godiya. Ta ɗauko waya ta ba baba, ta ce, "Ma riƙa waya idan na koma a gurin Farus kuwa so yake ya ba su mamaki. Ni ma dai ganin shi kawai ne a airport Najeriya. Ko ya aka yi shigo Najeriya oho, kowa kallon shi kawai yake saboda ya birge kowa. Tazi ya shiga sai gida. Mom na zaune ta ji sallamarsa kamar aljani, sai da ta zabura ta zuba mishi ido, ko kiftawa ba ta yi, ta ce, "Farus, kai ne ko dai mafarki nake?" Fido ce ta shigo ta rungume shi tana oyoyo. Ya ce, "Sister, kada ki karya ni, baki san kin girma bane yanzu?" Tura baki ta yi ta ce, "My big bro." Mom kam har yanzu mamaki take. Dariya ya ce har inda take, ya ce, "Your son is back." Mom ta ce, "Amma lallai Farus ka cika ɗan rainin wayo, shine ko waya ko waya babu." Rungume mom ya ce, "Oh, come on mom, I just want to surprise you all." Girgiza kai kawai ta yi, ta ce, "Lallai kam, ya karatu kuma?" "Alhamdulillah mom. Ina da ina abba na ya tafi Kano, akwai wani tare da za su yi can, sai sun yi sati ɗaya a can, jiya suka je." Bata rai ya ce, "Amma dai ban ji daɗi ba, ya za a yi ya tafi bayan ina da buƙatar ganin sa?" Sakin baki mom, "Au, ai dama tun da ka gaya masa za ka dawo, ai dole ya jira kai ka jawo kanka. To ga irin ta nan, ka yi surprise ya kai ka, ai sai ka jira har sati ɗaya." Murmushi ya ce, "Wai mom, me ya zafi ne?" Ita kam mamakin yadda yake magana take. Farus da ta san kana mishi magana yana wani yatsuni fuska, amma yanzu har da tsayawa wai yana hira. Ba kai sa'a ba. Ya gaya mata magana, wai shine yake wani damuwa da damuwar wani, har yana wani sassauta murya. Lallai Allah ya sa ya ci gaba da hakan. Allah da ya tabbatar da haka, kuma Allah ya tabbatar da alkhairin da yake cikin hakan. Kowa farin ciki. Katse ta yi ya ce, "Mom, me ke damun ki ne?" Dariya ta yi ta ce, "Na ga ɗana ya canza, ka ga yadda ka dawo kuwa, abin gwanin ban sha'awa. Abin da yake damuna shine na ga ka dawo baka tambayi kowa ba, amma banda ka tambayi kowa amma baka tambayi matarka ba." Dam dam gaban shi ya faɗi, shi fa bai ma san ana tunanin shi ba. Ita ce, "Haba mom, ni dai na yi tafiya na dawo, ita bata zo ta gaida ni ba, ni ne zan tambaye ta? Na ga fa yarinyar nan yan renin wayo ce." Girgiza kai mom ta yi ta ce, "Ba haka bane Yarima, ba ta nan, ta je garin su, amma jibi za ta dawo." Taɓe baki ya ce, "Kin ganni kotu? To wa ta tambaya za ta je? Ko ke mom baki gaya min ba, kin bar yarinya sai abin da take so take yi. Haba mom." A lallai Farus, ni fa da kake gani na ban bambanta Ummi da ku ba wallahi, saboda yarinyar akwai nutsuwa. Sannan da kake cewa ba a gaya ma ba, ni ban isa in yanke hukunci a kanka ba, ballantana matarka. Oh sorry mom, ai na ɗauka ko ita ce kawai ta je. Harara mom ta mata ta waƙa ta watsa mishi. So sake yaye ya ce, "Little sister, mu je yawo kin ji, gidan is so boring, is so boring." Mom ta ce, "Kun ji da shi dai, ku fi ma ruwa gudu. Wai mom, baki missing ɗina ba ne? Ina abinci? Ko ba a yi da ni ba ne? In ƙara gaba." Duka ta kai mishi ta ce, "Ai yau ba abin da zaka ci a gidan nan, sai surprise ɗinka ya cika maka ciki." Dariya gaba ɗaya suka yi. Ta ce, "Bari dai in tashi in wa na abinci." "Oh no mom." "Waye kuma sarkin naki?" "Mijin Ummi na mana." Makullin motar ta ya ɗauka ya ce, "Mom, mun yi nan Allah ko sunanta ba na son ji, don Allah da Annabi ki daina kirana da wannan sunan, wani mijin Ummi. Haba haba, ai bai yi ba ma." Fita suka yi. Mom ta bi su da kallo ta ce, "Ina nan zaune, zaka dawo ka same ni, mu zuba da kai. In Ummi ce dai ina da confidence a kanta." Yawo suka yi sosai, sun sha ice cream, sun je gidajensu Majid na Nasir. Shi ya matsa ne a ce masa wai mijin Ummi. Fita ta yi ta bi su da kallo ta ce, "Ina ma zaune, za ka zo ka same ni, mu zuba da kai. In dai Ummi ce ina da confidence a kanta." Ya dawo suka yi sosai, sun sha ice cream, sun je gidajen Majid da Nasir. An yi firar yaushe gamo. Ya ce, "Kai, ba ku da mutunci, yanzu har haihuwar matayenku suka yi muna waya amma ba ku taɓa gaya min ba." Haƙuri suka bashi suna cewa ai sun ɗauka sun gaya mishi. Tare suka je gidansu babba.
Babba Abu da sun yi zumunci sosai, inda Nasir ke cewa, "Wai kam kai ina amaryarka ne? Wannan irin rowa haka ba za a kawo mana ita ba? Haba dai." Wata muguwar harara ya maka musu ya ce, "Ai kun san inda take, ba sai ku je ku ganta ba ma. Banzaye kawai, ƙananun 'yan iska." Dariya suka yi suka ce, "Kada dai ka ce wai har yanzu kana kan bakanka, wai anya kuwa kai mutum ne kamar kowa?" Tsama dai suka dinga yi masa. In ji Nasir, "Wai kun kuwa haɗu da ita kuwa? Ban sani ba wallahi, akwai dalilinta, akwai dalilin da ya sa na tambaye ka. Maybe ba ku haɗu ba ne, shi ya sa har yanzu baka sauko ba, baka sauko kake ladabi ba. Haba malam, ai kuma kawo Yahuda Ummi wallahi dole ne sanya ta haɗu, ta haɗu, ta zama mace iya mace, ta cika macen da za a nuna a jarida." Bin su kawai yake yi da kallo, wai duk 'yar ƙauyen nan suke wani zuzutawa. Tashi ya abun shi ya shiga motar ce ya ce, "In dai kun ƙare shirmen ku, ni na tafi." Ya ja motar sa suka koma gida. Su kuma kallon juna suke. Majid ya ce, "Ina ma ni ne na samu dama irin ta Farus. Gaskiya Abba ya yi zaɓe, ya iya zaɓe, shi yasa ake cewa abinda babba ya hango yaro ba zai hango ba. Ina gaida Farus, bai da feelings ne, in ba haka ba ya za a yi ka samu mace irin Ummi? Malam, ka tsaya kana shirme, gaɗin nan bai san ma me yake yi ba." Haka suka yi ta surutun su har suka yi shiru dan kansu, amma shi kan ko a jikin shi.
Wannan kenan. Yau sati Ummi ɗaya, kuma yau take tsammanin za a zo a ɗauke ta. Farus ne kwance falon mom, don yanzu gaba gaba ɗaya ya daina zama a sashen shi, bacci kawai ke kai shi kanshi. Kanshi na bisa ƙofar mom, kafar mom. Idanun shi a lumshe. Mom ta ce, "Virus?" Ya ce, "Mm." Bai buɗe idon ba. Ta ce, Kana ganin Idi direba ya ce ɗansa ya rasu, ba zai samu damar zuwa ba." Faris ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa da rahama." Daga nan bai ƙara cewa komai ba. Ta ce, "Amin. Dama so nake ka shirya ka ɗauko Ummi daga can ku gaisa da mahaifinta. Ka san tun da aka ɗaura aure baka koma ba, wanda hakan bai dace ba." Zumbur ya miƙe ya ce, "Haba mom, me zai hana a jira har sai Idin ya zo? Gaskiya yarinyar nan tana ma jin daɗinta ne. Allah ni ne zan je ɗauko ta. Haba." Ya nuna kanshi. Mom ta ce, "Kai waye da ba za ka je ɗauko ta ba?" Yanda ta yi magana ya nuna da gaske take. "Ka ga malam, tashi ka fara shiri, dan Allah kaɗai zai hana ka zuwa ɗauko ta. Ka ga Monday za su koma school, kuma har yau Friday, yaushe na san Idi zai zo? Ka wuce ka je ka shirya, kada ka ɓata min lokaci." Kallon tausayi ya mata irin ta yi haƙuri, ta tausaya masa mana dan Allah. Malam, tashi, in kuwa ba za ka je ba, in ko ba zai yiwu ba ne, ban isa da kai ba, shikenan sai ka yi zaman ka. Wani bakin ciki ne ya ji kamar ya yi bindiga. Tashi yayi ya ce, "Zan je, bari in je in shirya." Ya fita zuciyar shi baki kirin, yana cewa, dan kawai ta raina mutane, ta raina ni, zan zama direbanta. Oh ni, she is going to pay. Mom ita kanta ta yi mamakin yadda bai bata kunya ba. Lallai Farus ya shiryu. Da a da ne wallahi da sai dai ya maka mata bakar magana ya tafiyar shi. Murmushin jin daɗi ta yi ta ce, "Allah ya ƙara shirya mana zuri'ar mu ga baki ɗaya." Wanka ya yi, wata shegiyar shadda ya sa sky blue, da kakkiyar shadda ce da ka ganta ka san ba kalar yara ba ce. Riga ce da kaɗan ta wuce gwiwa, amma an mata kwaɗo da zare, an mata ado da zare dark blue. Ya fito da ɗinkin sosai. Ya jawo hula yar blue ɗinsa shi ma ya sa saman rigar, ya ɗaura falmara irin ta 'ya'yan sarakuna ɗin nan, dark blue shi ma. Waiwayo, ban taɓa tantance Farus yana da kyau haka ba. Na ce, haba, dole ne ya ce ya fi ƙarfin Ummi irin wannan gayan, ai sai an bincika. Fesa turaruka ya shiga yi, amma fa fuskar nan a murtaki take. Ya ce, Allah da ba dan ina ganin mutuncin babanta da yau sun riga, da ba dan ina ganin mutuncin babanta ba, wallahi da yau sun ga rashin mutunci wallahi. Makullan motar shi ɗauko na Murano New Modern. Bakan gilashi fari a idon shi. Yana shiga mom ta ce, "Masha Allah, ɗana, duk gayan nan na Ummi ne." Ji yi kamar ya fasa ihu, ya ce ma ya fasa tafiya. Ya ƙara tamke fuska ya ce, "Ni zan tafi, ina Little? Ta zo ta raka ni." Mom ta ce, "A'a, bacci take yi, wa zai shiga tsakanin masoya?" Da sauri ya fita yana cewa, "Ni na tafi." A ran shi ko ya ce, "Hawan jini mom take son ta tani." Da sauri, Ina ka je? Idan ka je ka tambaya gidan Malam Shehu baban Sailuba." Shi ya ma manta, bai ma san gidan ba. Ya ce, "Kai, ba zan yarda ba, yanda raina ya ɓaci, Ummi ke ma sai na ɓata miki rai wallahi." Shiga motar shi yayi, ya fige ta da gudu, sai wani kafirin gudu yake. Ga ƙamshi da ke tashi a jikinsa, ya sa ƙira'ar Ahmad Suleiman yana sha ko zai ji sauƙi a cikin zuciyar shi. A gurin Ummi kuwa, tafiya kiran mom, wayarta a kashe. Bayan mom kuma da gangan ta kashe waya, tana son ita ma ta ga surprise ɗin mom. Har wani daɗi take ji a ranta. Ummi kam ta ma fitar da rai, amma dai komai ta haɗa shiryawa ta da wata atamfa, riga da skirt kala blue na red, blue da red ne. Ta yi matuƙar yi mata kyau. Ta ce, "Tun da ba inda za ni yau dai kwalliya zan yi, yaushe rabona? Tun da ko na koma bayi ma bayi nake ba, dan yanzu samari sun sa min ido, shi yasa haka na zauna." Ta zauna ta tsara kwalliyanta kamar gobe, ta ɗaura ɗan kwalinta kamar gogoro. Ita kanta ta san ta yi bala'in yin kyau, har tsoron kallon kanta take yi, gani take kamar ba ita bace. Ga gaban rigar irin ɗinkin da ake yayi ne yanzu, a yi wuyar riga sama amma a dawo ta ƙasa wurin ƙirji, sai a yanke gurin nonon mutum duk ya bayyana kai. Haka ita ma na fulaninta duk sun bayyana. Ta ce, "Wannan irin ɗinki ai sai a cikin gidan, a cikin gida. Me amfanin wannan a yi amfani da shi a waje? Ai wannan ba tsari ba ne. Kawai a tamfa da siket ko motsin kirki ba ka yi ba, ba ka iya ba." A taƙaice ni dai ka har na sarkewa ko 40 minutes ya kai Farus Damba, wato garin su Ummi. Tambaya ya fara yi, aka yi mishi bayani, dan shi ma bai taɓa zuwa gidan ba, bai ma sanya aka yi ba. Yana zuwa ƙofar gidan bayan da ya zato ya gan shi ba. Ga ka ta gan shi, ya ce, "Ni na san wannan aikin su Abba ne." Yaro ya gani zai kira, sai baba ya fito daga masallaci. Baba kam kamar ya gane shi, kamar kuma bai gane shi ba. Dan nashi ya ga dai wannan ya fi Yarima zama bature da girma, amma dai kila ko yayan shi ne. Da sauri baba ya iso, Yarima yana ganin shi ya duka har ƙasa ya ce, "Baba, ina wuni? Ta gida ya kwana biyu?" Murmushi har rawa take yi dan bai saba ba. Ya ce, "A Yarima, kai ne da tsakar rana haka? A'a, to tashi shiga daga ciki mana, lafiya."
Ya ce, "A'a Yarima, kai ne da tsakar rana haka? A'a, to tashi shiga daga ciki mana, lafiya kalau muke baba." Sai mazari yake yi. Falon shi ya kai shi, da yake falon shi daban da nasu, Kande ciki da falo ne guda uku da kuma kicin. Zama Yarima ya yi ƙasa. Baba ya ce, "A'a ɗan nan, zauna kan kujera kaji." Shi dai Yarima bai san me yasa yake son tsohon nan ba. Ya ce ya ɗan ko dan ya taimaki mahaifiyarsa ne? A'a, dan yana da mutunci ne. Haka dai yayi ta sake tsaki a cikin ransa. Ya ce, "A'a baba, nan ma ya isa, a bar shi kawai, nan ɗin ma yayi." Ya ce, "Ya su Alhaji da Hajiya?" "Lafiya kalau, suna gaishe ta, suna gaishe ka." "To madalla madalla, ina zuwa kaji." Baba ya fita, Yarima ya ƙare wa falon kallo. Kujeru ne baƙaƙe, an yi adon labulaye da bai da jajaye, tsarin ya yi kyau iya kyau, sai TV plasma da sauransu, kuma akwai tsafta falon, sai kamshi yake yi.
Baba na fita ɗakin Kande ya je. In kin ga dama ki fito, surukinki ya zo ku gaisa. Zumbur ta miƙe ta ce wani harara ya maka mata ya ce, wani suruki kike da shi bayan Yarima? Alamar mamaki ta bayyana a fuskarta. Yaushe Ummi ta yi matsayin da Yarima zai biyo ta? Iye, lallai na yi sake da yawa. A fili kuwa ta ce, wace ce ni da ba zan je in gaida Yarima ba? Wai ita munafuka. Baba ya ce, oho oho miki. Lare kam hankalinta na gurin kallo. Baba ya ce, je ki ɗakin yar baba ki ce ta so lemu, ta taso lemun kwali a tire ta kawo bakonta. Larai tashi ta yi tana jin haushi an hana ta ƙarasa kallonta. Ba ko sallama ta shiga, sai luba baba ya ce ki bada lemo a kai ma bako. Har haɗa masa ta yi ta miƙa, Larai ta kai mishi. Baba ya koma ya tar da Yarima zaune shi kaɗai, duk ya ƙosa sai tsaki yake ja. Yana ganin baba ya saki murmushi. Dole Larai ta ce ta shigo ta ajiye mishi, sai kallon shi take yi. Amma sai luba ta ƙwari matan, matan duniyan nan. Irin wannan miji haka tab ina ni ce? Sai ya tsargu ya ce, baba, wannan yar aikin ku ce? Wani kololon bakin ciki Larai ta ji. Baba ya yi murmushi ya ce, kanwar matarka ce. Yarima ya kalle ta sama da ƙasa yana yatsa ne har gara ma Ummi ya ce a ransa. A fili kuwa ya ce, ayya, ashe kanwata ce, ban gane ba. Lare ta ce, ɗan rainin wayo. Ta washe akwara ta ce, ina wuni, lafiya kalau ya ce. Ta yi gaba. Baba ya ce, bismillah, sha ruwa mana. Ba musu ya ɗauka ya sha, har dai wani zobo da aka haɗa da shi mai kayan kamshi ya yi mishi daɗi sosai, bai ma san da ya ƙara ba. Ya ce, baba, zoɓon nan na sayarwa ne, amma ta yi min daɗi sosai. Murmushi baba ya ce, su dai 'yan boko ba sa da kunya, ji yanda ya saki jiki yana hira da ni, ko da yake ai hakan ya fi. Ya ce, ‘yar baba ce ta yi. Da ya ga bai gane ba ya ce, matarka Kande ce ta shigo da hijabi, matarka ce ta yi. Kande ce ta shigo da hijabi kamar ta ƙwarai. Suka gaisa. Baba ya ce, wace ke riƙon matarka ce ko ɗar? Bai ji ba. Kande kamar ta kurma ihu, wato ba zai ji uwarta ba ce, ba zai ce uwarta ba ce. Ta tashi ta tafi. Yarima kam ko a kwalar rigar shi. Sun nan taɓa fira sosai da baba ya ce, bari in kira ta, ka san harka da mata sai a hankali, gashi mareniya ce. Ya amsa da to baba. Yana zuwa ɗakin ta ya tarar tana cin abinci. Ya ce, lallai yar baba kina cika ciki kin bar bako da yunwa ko? Ta ce, a'a baba, ai ni na ɗauka lemu kawai zai sha, ga sauran ma da na ajiye muna anjima, na ajiye mana na anjima, bari in kai masa. To yar baba, ki sauri, yana jira tun ɗazu. Tana gama ta sa a tire, ta ɗauko mayafi ta yafa har saman kanta, ta yi falon baba. Larai sai hararta take yi. Sallama ta yi, baba baya nan, ya fita ya ba su guri. Gaban shi ne ya faɗi, bai ɗaga ya amsa ba. Ita ma gabanta ne ya faɗi da ta ga waye. Yarima ta faɗa a zuciyarta, bata san ya fito ba. Ɗagowa ya kalle ta, a'uzu billahi ya ce, dan shi ya ma ɗauka aljana ce. Jikinta na rawa ta ce, ina wuni, ya hanya? Cikin karkaɗa murya, dan bata taɓa zaton za ta gan shi ba. Shi kuma gogon ya haɗe rai, wai danga ta raina shi, amma ƙirjin shi bugawa kawai yake yi, kar ta raina shi. Yaushe Ummi ta canza ta yi kyau haka? Ko dai mafarki yake yi? A hankali ya taɓa gangar jikinsa ya tabbatar da lafiya yake, ba wanda ya ƙara magana daga cikinsu. Tashi ya yi ta je ta shirya. Taɓe baki ya ce, wannan abincin kika kawo? Ki ɗauki kimiyyar damban da yunwa a tare da ni. Wai shi wannan ba zai canza ba ne? Wai shi wannan ba zai canza ba ne? In ba ya gaya mutum bakar magana ba baya jin daɗi. A fili kuma ta ce to. Ta sun koyar ta ɗauka ta juya za ta tafi. Kusar kujera ta ja mayafinta ya faɗi ƙasa. Ajiye tiren ta yi da ƙarfi za ta ɗauki mayafin don duk ta ruɗe. Shi ya jawo hankalin shi. Duwawun wunta ya tozale da su, ya haɗe yawu ya ce, wow, anya kuma Ummi ce da na sani? Oh my.
Ta dibirbice ta kasa koda ɗaukan mayafi, juyawa ta yi idon shi ƙyam akan ƙirjinta. Yar ya ji kallon kallo suke yi, ita tana ganinta ta yi laifi, shi kuma yana kallon yadda ta yi kyau ta ƙara girma. Juyawa ta yi da sauri za ta fita, ya ce Ummi. Wani iri ta ji, anya ko ba mafarki take yi ba, anya ko idan ta biyu. Idan zai kira ta sai dai ya ji ke, sai dai ya ce ke yar ƙauye ko kuma ke jaka. Yau shine ya kira sunanta. Mayafinta ta ɗauka, ya ɗauka ya ce gashi ansa. Ta yi cikinta na ta je wurin shi za ta karɓa, jikinta na rawa. Ka sake ɓata min lokaci, ina da kar ki ɓata min lokaci, ina da abin yi wanda ya fi zuwa na nan. A ranta ta ce da ya kawo ka, mutum sai girman kai. Haka ta shiga gida, dama ta shirya shaf shaf kawai ta shiga gidansu. Dije ta musu sallama da gidan Hajara, Dije ta rako ta Kande har da zuwa rakiya. Baba ne ya shiga ya ce to ka fito ku tafi yanda ne, Allah ya tsare, ina gaida Alhaji da Hajiya. Bandir ɗin bandar biyu ya ɗauko ya ajiye a kan stool, ya ce baba gashi wannan a sai kati ba yawa. Baba ya buɗe baki ya ce ai haka ɗan nan, Allah dai ya yi muku albarka. Bayan an sa kaya mota, Ummi duk a tsorace take, sai dai ta ga ya ƙara kyau gaba ɗaya, ta buɗe ta kalle shi ya yi kyau iya kyau. Kande har da baibai take ma Awwal ɗan gayu na hango yana share ƙwalla, ya ce sai luba kin yi sa'ar miji, ni kuma har yau ban samu wacce nake so ba kamar ki. Ban san me yasa na aikata abin da na aikata gare ki ba, ki gafarce ni. Yarima ya shigo baya ya durƙusa yana ma baya godiya, ya shiga yi ribas. Tafi suke a mota, ba wanda yake cewa uffan. Ummi gwanar bacci cikin mota ta fara lumshe ido, nan take bacci ya ɗauke ta gaba ɗaya. Gyalenta ya zame kamar an ce ya juya, aiko sai da ya runtse ido gam. Gyalenta ya zame kamar an ce ya juya, aiko sai da ya runtse ido gam. Kira'a ya sa ko zai ji sassauci, yarinyar nan so take ta kashe shi. Wallahi ba ke sa ba, waɗanda suka fi ki komai ma sun kawo kansu ban kalle su ba balle ke. Tsaki ya ja yana jin haushin kanshi, bai ƙara gangancin dubanta ba, amma zuciyar shi sai ingiza shi take yi. Daurewa kawai kawai yake yi har suka isa. Bacci take yi, ya ce lallai dole ki yo bacci, kin samu direba ga mota da AC, ba dole ki bacci ba. Ye ko har yi fakin ko motsi ba ta yi ba. Tsaki ya ja ya ɗaga wayarsa yanda zai ya tashe ta yake. Kau da kanshi ya yi gefe dan bai son kallon ta ma, sai yanzu da yake tunawa da kalaman su Nasir. Buga ɗin yayi da ƙarfi, ke dalla malama tashi. Mutsa sake ido ta yi wata irin miƙa ta yi. Ya bar gurin a gigice shige cikin gida. Yarinyar nan tana so ta jawo min matsala. Yana isa ga mom ta ce a'a ango da amarya sannan ku da zuwa. Juyawa ya koma sashinsa. Mom ko me za ta yi in banda dariya? Dariya kawai mom take yi. Ummi kuwa da gudu ta ɗale mom tana bayi missing ɗinki. Fido ta shigo da gudunsu tana oyoyo anti, oyoyo anti. Suka rungumi juna suna ta murna. Mom ta ce sai ki ga angonki. Kwatsam tura baki Ummi ta yi ta ce kai mom, ai tunda na ga kin kashe waya na san akwai wani abu. Mom ta yi ta ce kwaji da shi dai, za ku kai gulmanku ne. Ɗaki mom ta shiga tana buga kafa. Fido ta bi anti, ina kai wana da kika ce za ki zo min da shi? Ke da kai gyaɗa kai kawai ta yi ta ce bari na huta little ko ok, no problem. Gogon kuwa kwantawa ya dafe kansa da ke juyawa, bai taɓa jin wani abu game da mace ba sai wannan. Why, wai me yasa? Gaskiya abin akwai kunya, duk ajin shi da wannan zai kare. This will never happen. Na san matakin da zan ɗauka akan yarinyar nan. Bayan kwana 2 suka koma school. Yarima kuwa tun da suka dawo ba su ƙara haɗuwa ba, ko da zai je gaida mom sun wuce makaranta shikenan. Kuma wata rana ya fita yawo, wata rana kuma gadin yake zuwa yana kallon tsuntsaye. Kwance yake misalin ƙarfe 9 PM, yunwa yake ji sosai, Gashi ba zai iya fita ba. Wallahi bari in je in samu mom ta tashi kawai ta yi min abinci. Ya isko mom ya kwanta kan kafata kamar ɗan yaro, ya ce, "Allah, I am damn hungry. Dan Allah ko Indomie ne ki dafa min, please." A'a, na me da matarka gwaɗe-gwaɗe da kai ka tasa ni gaba, kana son ka min kukan yunwa. Ummi, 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 na'am. Mom turustai dan ita rabonta da ta tashi da don rabonta da shi tun da suka dawo ita kunya ma ta ji, don ta ga ita sai a rigar da wando na bacci, wandon iyakar shi gwiwa, kanta ba ko dan kwali, ta ɗaure gashinta da ribon. Mom, je ki dafa wa yarinya Indomie da kwai. To kawai ta ce. Tsaki yayi ya ce, bai ko kalle ta ba, ya ce, "Saura ki min kazanta." Ya tashi ya ce, "Mom, in ta kare ta ba Fiddo ta kawo min." Ya wuce. Mom ta girgiza kai da gudu. Mom, idan ta kare ta ba ma Fiddo ta kawo min. Ya wuce. Mom ta girgiza kai. Guda biyu manya ta dafa mishi, ta yanka carrot da cabbage a ciki, kamshi kawai yake tashi, da kwai guda biyu ta sa a plate, ta ɗauko zobo ta sa a jug, duk ta ɗaura su kan tire, ta fito. Gabanta ne ya faɗi da bata gan shi ba. Allah ya sa ka da mom ta ce sai ta kai mishi. Ta ce, "Mom, gashi nan." Harara ta ta yi, ta ce, Ni na ce zan ci Indomie? Ki je ki kai masa mana. Ni kuma ni ne dama na ce zan yi, na ce miki zan ci?" Dam dam kirjinta ya buga, duk ta ruɗe, tiren har rawa yake yi. Kallon mom ta yi, ta ce, "Dan Allah mom, ki yi haƙuri." Ba na ji ya ce Fiddo ta kai masa ba, ba na ji ɗazun kamar haka yake faɗa ba. Kin gani karatu nake yi, please mom. Girgiza kai mom ta yi, ta ce, "Yaro man kaza. Fiddo bacci take yi kuma, ko da idan ta biyu ba inda za ta wai ba za ki gane ba ne? In kina nesa da shi ya za a yi ya kusanto ki? Ko haka kike so ki ƙare rayuwarki, ke ba budurwa ba, ba kuma bazawara ba, baki kuma cikin matan aure dan baki samu ladar su ba. Why can you understand what I'm doing?" Ummi kam kallon mom kawai take yi. Mom ta ce, "Bari ki ji, daga yau abincinsa ke za ki rinka da girka masa in dai kina gidan nan. Waya jaki kafin raina ya ɓaci. In kin je duk kuna kina duk ki rinka nuna kina tsoron sa ya samu damar makure ki a can. In kin gan shi kin riƙa bari kenan kamar kin ga zaki. To ta yaya kuwa zai bari ki sakata bayan ya san kin riga kin san tsoron shi, kin sa tsoron shi a ranki? Haba Ummi, gaskiya ni ban ga amfanin wayewarki ba. Namiji irin Farus ya dinga wulaƙanta ki, baki san kanki ba. Da kin sani ko waye ya fi Farus zaki juya shi, ko da wanda ya fi shi ne, yanda kike so. Why are you doing all of this, Ummi?" Ummi da tsoro ta yi da ido, anya kuwa za ta iya barin jin tsoron Yarima? Mugu ne fa. Mom cap ta ce, "Za ki wuce ko sai na raka ki? In kuma saka kike kwana a ɗakinsa?" Ai da gudu ta fice. Kwankwasawa ta yi, bata ji an ansa ta ba. Buɗewa ta yi ta shiga, ba kowa falon. Ƙofar ɗakin shi ta dosa ta kwankwasa. Ya ce, "Yes, come in." Turawa ta yi da sallama ta shiga, muryarta har rawa take. A afuwan masu saurare, ni na ma rasa me yake faruwa gaskiya, sai a hankali gaskiya. Bari dai mu dan koma sama kaɗan. Kallon ta yake yana jin sallamar ya amsa ciki. Ita yarinyar nan ta cika kauɗi, me ya kawo ta ɗakina? Ya saki tsaki ya ja da ƙarfi har sai da ta tsorata, jikinta na ɓari ta ajiye ta juya. Ke cak ta tsaya ta ce, "Na'am, wa kike tunanin zai cinye wannan abincin?" Eh, duk maganar da yake yi bai kalle ta ba. Jin ta yi shiru ya juya ya kalle ta. Subhanallah, yar ya ji jikin shi yake yi. Allah, yarinyar nan Allah ya mata sura mai kyau, da yake rigar kamar mai breast coat ce, rabin nononta duk waje. Yanda ya tsura mata ido har ya kalli har kyalli yake, duk jikinta rawa yake. Girgiza kai yayi ya ce, "Oh no, calm down, Virus." Tsawa ya daka mata ya ce, "Zo ki zauna nan, yau sai kin cinye shi."
Fara ci yayi yana kallon ta ta ƙasan ido, hawaye na zuba idanta, sai da ya ƙare mata kallo ya rasa gane me yake ji a kanta. Shi wai me yake ji akan yarinyar nan? Abu ɗaya dai shi ya san ya fi ƙarfinta. Ya riga da ya sani ya fi ƙarfinta. Ina shi ina wannan ‘yar yarinya waila da ita. Shi da yake son babbar mace, mace wacce ta san kanta, komai ta yi wa kanta. Amma wannan yaushe za ta ɓata lokaci, yaushe za ka ɓata lokaci gare ta? Never, this shall never, never happen. Abinci yake ci yana lumshe ido, yana jin daɗin abincin, bai san sanda ya gama da filet ɗin ba. Ya daɗe bai ci inda mai daɗi irin wannan ba. Zoɓon ko isarsa bai yi ba, saboda daga shanyewa yana neman ƙari. Ko da ya dube ta, ta sa kanta a gina tana ta baccinta hankali kwance, ya ce, "Thank God, ai da na ji kunya. To amma yanzu ya zan yi da ita?" Mom kan na ganin Ummi bata dawo ba ta rufe ƙofa ta ce, "Yara sai gulma, ana so ana kaiwa kasuwa." Ta makare jarabawa suka koma can gidansu, in ya so su kashe wa junansu. Kai Yarima kam kallon shi ya ci gaba da yi, amma hankalin shi baya can. Jimi jimi yana kallon kirjinta da cinyoyinta yana haɗiyan yawo, sai matsa kafa yake yi. Tashi yayi, "Ni dai ba zan taɓa ki ba wallahi." Tashi yayi, ɗebo ruwa ya watsa mata, ga sanyin ruwa. Gaba ɗaya jikinta ya jike, kayan duk sun dame mata jiki, duk wata siffa ta jikinta sai da ta bayyana. Fegigi ta farka tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallon shi ta yi yadda ya kau da fuska kamar ba shi ba, wani irin bakin ciki ta je ta ce, "Lallai lallai Yarima ba shi da imani. Dalla malama ki tashi, kin ta tsaya kin wani tsura ma mutanen ido kamar maiya." Ko kallon inda yake bata yi ba, ta tashi. Yadda ta ga kayan sun dame ta yasa ta zauna da sauri tana kare jikinta. Tsaki ya ce, "Me zan gani a nan? Dama kin tashi tun dare bai miki ba, don ni ba ke son in kwana wuri ɗaya da ke ba." Tashi ta yi sai karkarwa take yi, sannu sannu take tafiya tana kare jikinta. Ba yadda ya iya yake kallonta, don shi kaɗai ya san yadda yake ji. Tiren da ta kawo ta ɗauka ta fita tana ayyanawa a ranta lalle za ta koyi rashin mutunci kwanan nan, don ta ga lallaɓa shi da take yi ne yasa yake buɗe ƙofofin rashin mutunci yake rufewa da ita. Tana zuwa ta fara buga ƙofa tana kiran Talatuwa. Allah ya sa bata yi bacci ba, ta zo ta buɗe mata, ta amsa tiren. Ummi kuma ɗakinta ta je ta cire kayan, zuciyarta kamar ta yi bindiga. "Wallahi sai na rama, zaki da na sanin wulaƙancin da kika min. Faru zan nuna maka ni na cika mace mai ji da kanta. You are nothing but a demon nonsense." To fa. A wajen Faris kuma ya kasa gane a wani yanayi yake ciki, gaba ɗaya zuciyar shi ta dagule, surar Ummi kawai yake gani, sai juyi yake, baccin ma gagararsa yayi, tsaki yake ya fi a ƙirga. Amma gaskiya Faris da ka ji kunya wallahi in ka bari yarinyar nan ta rinka rikita maka lissafi. How comes yarinyar da ka tsana yau ita ce ta hana ka bacci? No, this will never happen, never. Sai girgiza kai yake yana son ta tunanin shi. Sai kusan asuba bacci ya ɗauke shi, har da mafarki yana taryan taryan da Ummi. Ko da ya farka duk ya jike sharkaf da zufa, duk da sanyi da ake yi a gurin. Ummi kuwa zazzaɓi ta tashi da shi saboda mura ta kama ta. Mom kam ta ji shiru shiru, Ummi bata dawo ba, ta ce kar da ya faru sai yi ma yarinyar nan wani abun ne. Talatuwa ta fara kira, "Ko kin ga shigowar Ummi?" "Eh, tana ɗaki, ai nan ta kwana." Hamdala mom ta yi ta rinka yi ta shiga ɗaki. Ko da ta tattaɓa Ummi, jikinta da zafi, gabanta ne ya faɗi, kad dai abin da ta je zato ne ya faru da kuwa ta cimma Faris mutunci. Dakta ta kira ta ce ta yi mata duk wani gwaji da ya dace. Dakta na karewa ta ce ba komai, ba komai ke damunta ba illa mura, ita ce ta saukar mata da zazzaɓi. Hamdala mom ta yi dan ba ta son hakan ta faru. Sai Faris ya gane kuransa, sannan kuma za ta yi taka tsantsan da Ummi. Yarinya ce gashi tana mugun tsoron Faris, kada ya yi amfani da haka ya yi abin da ya ga dama da ita. Kwanan Ummi 3 ba ta zuwa makaranta, sai a na huɗu don ta samu sauƙi sosai. Faris kuma tun da ya ji ba ta da lafiya kuma mura, ya san shi ne sila, ya ji daɗi. Amma kuma daga baya ya ce agwai mai martaba ya dawo saboda Hajiya Yarima.
Ya rage shiga cikin gida, kullum yana faɗa kuma suna zuwa yawon ƙauyuka da dai sauransu. Shi da baban shi sai su yi sati ba su huta ba, ko sun haɗu da wanda ya cewa ƙala ko gaisuwar da take mishi ta daina, ko inda yake ba ta kallo tun da yana basarwa har abun ya dawo damun shi, ya fara jin zafi. Aiko ba komai, ni mijinta ne, ya za a yi ta yi banza da ni? Wani lokacin dan ya ganta kawai yake zuwa falon mom, dan ya ganta kawai yake zuwa falon. Mom amfanin shi bai ma yadda da haka ba, kawai akan ajiye je fira ne gun mom, wacce duk ta lura da take-takensa, yakan riƙa duban ƙofar ɗakin Ummi jifa-jifa, da ta ji muryar shi ba ta fitowa. Abin tun baya damun shi har ya fara wai me ke shirin faruwa ne haka? Ummi dai ta yi banza da shi. Ajiyar shiga wani kafirin kyau da take karawa, kullum cikin English wears take, mom kuwa kullum cikin dura mata kayan mata take. Kirjinta sai ƙara girma yake yi da cika. Yanzu dai saura wata ɗaya su fara SSCE, shine yasa bata da lokaci sai na karatu, kamar bata gidan. Abin duniya ya ishi Fairuz, tun yana ƙaryatawa har ya fara yadda. Yakan yi ni tunani yadda za a yi ga Ummi ko cin mutunci ne daidai ya yi mata. Kai, mutum sai in ina yake yi, wai wannan kan me yake faruwa ne? To da aka kawai dai aka ajiye je fira ne gun mom, wacce duk ta lura da take-takensa, yakan ka duka ƙofar ɗakin Ummi kuwa da ta ji muryar shi ba ta fitowa. Abin tun baya damun shi ya fara wai me ke shirin faruwa ne haka? Ummi dai ta yi banza da ajiyar shi. Ga wani kafirin kyau da take karawa, kullum cikin English wears take, mum kuwa kullum cikin tura mata kayan mata take. Kirjinta nan sai ƙara girma yake da cika. Yanzu dai saura wata ɗaya su fara SSCE, shine yasa bata da lokaci sai na karatu, kamar bata gidan. Abin duniya ya ishi Farus, tun yana ƙaryatawa har ya fara yarda akan yini tunanin yadda za a yi ya ga Ummi ko cin mutuncin da yake mata ya yi mata. Yau dai zai zaune yake shi da mom a falo, ya fito suna fira, yana nan dai yana jira ko za ta fito, amma bai ga alama ta ba, sai tsaki ya ja. Mom dai murmushi kawai take yi, ta ce, "Kaɗan ma ka gani ai Ummi ta kwalawa kira." Har da wani murmushi ya subuce masa, bai san dalilin fitowa ta yi sanye da riga da wando jeans top, sun yi matuƙar ji mata kyau. Tirikota ne fari da riga green, kanta ba ko dan kwali, ko kallon inda yake bata yi ba, balle ya sa ran za ta gaida shi. Haushi ya kama shi, wai me zai sa ya tsaya ya zub da aƙidan shi akan wannan tatsitsiyar matsaya? Mom ta ce, "Dan hadamomin kofi kin ji?" Ta ce, "Okay mom." Ta wuce har ta kai bakin ƙofa, ta tsinkayo muryar shi, "Ni ma ki haɗa min." Ta ce, "Okay mom." Ta wuce har ta kai bakin ƙofa, ta tsinkayo muryar shi, "Ni ma ki haɗo min, ki kawo min ɗaki." Bai jira ya ji me za ta ce bai fita. Harara ta bi shi da shi, ta ce, "Za ka gani ai dan rainin hankali." Mom kuma dariya ta so su buci mata, ta ce, "Mudiyal, na ga iyakar iskanci hadomo." Mom ta yi ta wuce ɗaki, komai mom bata ce ba, dan ta yi ma dai Farus kam ya gaji da jira, sai tsaki yake ja yana ba dai shayi ne ta yi ba, amma ko da ta gane shayi ba ruwa ba ne, tashi ya nufi side ɗin mom. Ko da ya gane shayi ba ruwa ba ne, yana shiga falon bai ga kowa ba, ya leka kicin ba kowa. Wato yarinyar nan ma ni za ta shuka ma rashin mutunci ko? Direct banko ƙofa yayi da ƙarfi. Ummi kuwa dama tana shiga ɗaki ta ci gaba da karatunta. Allah ya sa dama ta manta da wani zancen kofi. Bata daɗe zaune ba ta shiga wanka, fitowar ta kenan ɗaure da tawul iya cinyarta, sannan ɗaya riƙe a hannunta tana tsane kanta da shi. Ta ji an banko ƙofa, hanjin cikinta sai da suka juya, amma da take bata nuna tsoro ko kaɗan a fuskarta ba. Shi kuma zakin maimakon ya abin da ya kawo shi sai kallo yake binta da shi. Rudewa ta yi don ta mamanta yadda take, dan ƙaramin tawul ɗin ta sa ta rufe kirjinta da shi. Nan da ya faru sai ya dawo hayyacin shi cikin bori na kunya ya ce, "Ke ni sa'anki ne da zaki sai shanya ni?" Eh, ya gimtse fuska cikin hali na ko in kula, ta ce, "Ni na manta." Kallon mamaki ya je mata, a lalle yarinyar nan fitsara take so ta yi mishi. Wata zuciyar shi ta ce, "Ai kai ka jawo, kana shigowa maimakon ka kwankwasa mata mari sai ka bige ta." Kallon jikinta Kai da zaka ɗaura mata mari, amma ya ka bige ta kallon jikinta kana shigowa. Ai ka kai ka jawo. Ya za a yi ba za ta rinka tamke maka fuska ba? Ai kaga dole ta samu ƙofar raina ka. Yayi ya dawo asalin yariman shi ya ce, ni za ki wa iskanci? Ke har kin isa in saka ki aiki ki ce ba za ki min ba? Who the hell are you, ha? Cikin yayi ta juya za ta shiga toilet, ya cafko ta, ta faɗo jikin shi. Ba yarima ba, hatta Ummi sai da ta ji wani abu. Turare yayi da ƙarfi, ture ta yayi da ƙarfi, ya riƙe kanshi da sarawa. Tashi ta yi ta rinka ja da baya, don Allah ka yi haƙuri, Allah ba zan sake ba. Duk ta rikice, bin ta ya fara yi sai da ta kai bango, idan shi har sun yi ja. Shi kaɗai ya san abin da yake ji. Ji yake ina ma a ce wacce yake so aka aura mishi, da yau ba abin da zai hana ya nemi haƙƙin shi. Fitsara ne kawai bata saki ba, fitsari ne kawai bata saki ba. Hannun shi yasa ɗaya gefen dama, ɗaya hagu, ya yi mata rumfa. Sai da ya minti 2 yana fitar da numfashi, ita kuma suman tsaye ta yi. Gargafin ki zam yi, kin ji? Na rantse idan kika ƙara kuskuren maimaita abu makamancin haka sai na ɓaɓɓalla ki. This is the first and last da zan saka ki abu ki ce kin mance. Do you hear me? Da ƙarfi yake magana. Ta ɗaga kai. I hate silent talk. Ki buɗe baki ki min magana. Murya na rawa ta ce, eh, na ji, ba zan sake ba, dan Allah ka yi haƙuri. Good girl, ya ce. Dubawa ya yi ya ga yadda take wani kakkare jikinta. Tsaki ya ce, kina wahal da kanki, don ni ban ga abin da zan kalla a nan ba. Kasuwar ki na raina aiko ko yaya bana jin ki, don haka bana so ki daina wahal da kanki. Ni Yarima na fi ƙarfin ki. You better understand that. Ke ma kin sani. And one thing, ba ki nan ma naki ya san yadda zai min magana ba anyhow ba. Kina ji na tis? Eh. Sai da ya bille bakinta sannan ya juya ya fita. Ai da gudu ta shiga toilet ta saki fitsari tana mai da numfashi. Yarima yana fitowa motar shi ya ɗauka ya fita. Ya rasa me yake damun shi kwanan nan, sai ya yi ta feelings abinda bai taba ji ba. Dare gidan Mai Jidda yayi, ya same sa, ya shiga matarsa. Tashi ta yi ta kawo mishi abin da motsa baki. Bayan sun gaisa falo suna fira, Majid ya kalle shi ya ce, Yarima, ya na ganka wani iri? Tsaki ya ji ya ce, kai dai bari, yarinyar nan so take ta tada min tsohon ciwo na. Majid ya murmushi ce, me yake faruwa ne? Ni dai iya sani na Ummi bata da rashin kunya, hasali ma tsoron ka take ji. To me za ta maka har ranka ya ɓaci haka? Ni ma ban sani ba Majid, kawai dai da na ganta nake jin raina ya ɓaci. I don't know why. Kuma in ban ganta ba sai in damu in ganta ko duka ne in ba mata damuwa inda zan ga. Amma ka san yarinyar nan ta fara fitsarewa, wai zan sa ta aiki ta shuka min rashin mutunci. Dariya Majid ya ce, an zo gurin, wallahi ba komai ba ne illa ka fara santa. Zubur ya miƙe ya ce, God forbid, are you out of your mind? How will say that? Don't even talk about it, please. Murmushi Majid ya ce, dan baka taɓa yin love ba ne shi yasa, amma wannan shine sign na kana son mutum amma baka sani ba. Just calm down, she is your wife, just show her love her. Miƙewa Fairuz sai ya ce, malam, ni na tafi dan na ga you are out of mind. Ya fita abin shi. Majid ya ce, za ka dawo ka same ni ai yaro. Saboda haka ni ma dai a nan zan dakata, sai a littafi na huɗu don jin yadda za ta kaya. Ka labarin nan fa sai a hankali. Mu dai je tafiya a hankali mu je yadda za ta kaya.